أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Sarki Allah, mahaliccin kowa da komai, mamallakin ranar sakamako, wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, ranar Lahadi, daren Litinin, 21 ga watan Zulhijja, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, wanda ke daidai da 7 ga watan 6 miladiya shekara 2026. Muna ƙara neman kusanci ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da kuma salatayya na Allah ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Daidai wannan lokaci akwai abubuwan da suke faruwa a waɗannan kwanaki, wanda waɗannan ababe da suke faruwa ababe ne na ban tsoro, na tashin hankali. Shi ya sa ma na ce wai me ke faruwa ne? Kafin in shiga cikin abin da nake so na yi magana, ina mai miƙa ta'aziyyata a madadina da sauran 'yan uwanmu waɗanda muke ƙoƙarin gabatar da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana, abokan karatu, ta'aziyyarmu zuwa ga iyalai da 'yan uwa na Malam Abubakar Pharmacy da Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa cikin wannan sati. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, ya masa gafara, ya ji kansa, ya yafe masa dukkanin kurakuransa, ya sa aljannar Firdausi ta zamto makoma a gare shi. Allah ta'ala ya alkinta masa abin da ya bari a bayansa na iyalai, musamman ‘ya'yansa da matansa da ‘yan uwa baki ɗaya. Allah ya sa mutuwa ta zamto hutu a gare shi, jinya kuma ya zamto kafaran zunubansa. Da shi da dukkanin sauran mamatanmu wanda suka mutu a tafarkin musulunci, a tafarkin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, muna roƙon Allah ta'ala ya musu gafara, ya yafe musu. Abin da nake so na yi magana a kai, akwai abubuwan da suke faruwa kamar yadda na faɗi. Ga duk wanda ya kalli ababen da ake posting a kafafen sada zumunta, ababe ne masu matsanancin ɗaga hankali, tada hankali, firgitarwa. Yanda harka ta banditry da kuma kidnapping ya zamanto wani abu ne da ka iya cewa kusan ba inda bai shiga ba yanzu a Najeriya, ya zama ruwan dare. Wannan ba abun mamaki ba ne idan ka bibiyi abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na alamun tashin alkiyama, na alamun ƙarewan duniya. Na daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbatar cewa lokaci zai zo da za a samu yawan kisan kai. Annabi sallama yake cewa hatta kai ma shi wanda ya kisa, da za a tambaye shi bai san ma me yasa ya kisan ba. Wanda aka kashe shi karan kansa bai san laifin da ya ba, ko kuma ma'anar magana irin haka daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka kalli wannan zamani, kamar abin da yake faruwa kenan. Mu kuma dama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wajenmu kankan ne, daga zaran ya ba da labari to mun gaskata. To, abubuwan sai suka zo da wasu salo, ba zallan kisan ba, sai an yi wulaƙanci, sai an yi tozarci. Kuma duk wannan a lokacin da ake yi ana ɗauka, a lokacin da ake ɗauka na ana yaɗawa, ana watsawa a duniya. Wanda hakan ya sa wasu tambayoyi suka zo cikin ƙwaƙwalwata, wanda kuma ba za su gagara ko gaza shiga sauran ƙwaƙwale ba. Tambayoyin nan wasu ga wanda suke wannan aiki, wasu ga malamanmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, wasu ga shugabanni da Allah ta'ala ya jiɓanta musu harkan jagoranci. Idan zan fara da tambaya, zan fara ne daga ɓangaren waɗanda suke wannan aiki, wanda suka samu makamai, bindigu, adduna, sanduna, bama-bamai da suke ta irin waɗannan ayyuka. Tambaya ta da zan samu dama in yi musu ita, da tambayoyin ba za su gaza kamar haka ba. Na farko, shin waɗannan mutane da kuke zuwa garuruwansu, gidajensu, makaranti, gona, kasuwa, wajen aiki, ku je ku ɗauko su ku tafi da su dazuka, don girman Allah, don wanda rayukanku gabaki ɗaya ke hannunsa, don Allah laifuffukan su me suka muku? A karan kansu ‘yan adam ne, za su iya yin kurakurai. To amma don girman Allah, su laifin me suka muku da suka cancanci kamu, suka cancanci ɗauri, suka cancanci walaƙantarwa da kisa? Tambaya ta farko kenan. Domin ko ba ku amsa wannan tambayan a duniya ba, lallai akwai yiwuwar ku amsa ta a filin kiyama, ko da ko amsan ba daidai za ku ba da ita ba. Tambaya ta biyu da zan samu dama, wai shin idan har ya tabbata sun muku laifi, girman laifin ya kai ma ku musu irin wannan? A sa mutum a jeji inda wasu dabbobi masu dafi suke nan, ba rufi, ga sanyi, ga zafi, ga ƙarancin abinci, sa'an nan kuma uwa uba ga fyaɗe da suke yi wa mata, wanda kwanan nan abin da aka yi ta nunawa kenan. Ga duk wacce zuciyarsa akwai sauran imani, a iya nawa tunanin sai ka zubar da hawaye. Ka cire cewa wai ma musulmi aka yi ko ma kirista aka yi, ma koma wane ne, wallahi al'azim sai ka zubar da hawaye. Wallahi sai ka zubar da hawaye. Saboda irin ƙazantan abin da suke yi. Ta kai ma fa in kana kallon social media da ka ga in musulmai ne da a cire hijabin a yi wurgi da shi. A cire mata kaya kuma ana ɗaukan su tsirara. Wannan ya zo ya kwanta da ita ya lalata da ita. Wannan ya zo ya kwanta da wannan ya lalata da ita, kuma suna dukan su. Mafi ban tsoro da ban takaici shine wata, ina jin a kudu a nan Najeriya, kudancin Najeriya, inda suka kama ta suka banƙare ta, suka ɗaura hannaye da ƙafafuwa, suka ware sawayenta, bayan hala sun yi lalata ta suke sa mata wuta ta farjinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe yanzu an waye gari banda Allah akwai mai azaba da wuta? Banda Allah akwai wanda zai iya ɗaukan wuta ya yi azaba da ita? Wutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu nemi tsari daga wuta, daga ita. Lokacin da kake sallolin nan, Annabi sallama ya koyar da kai ka nemi tsari daga barin wuta. Kuma ya tabbatar cewa ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Yanzu waɗannan mutane sun koma sun zama kamar Ubangiji, sun mai da kansu kamar Ubangiji, za su iya yin azaba ma mutane da wuta? To tambaya ta biyu, shin girman laifin ya kai ma a musu irin wannan? Tambaya ta uku, a lokacin da kuke yin wannan abu, ku kama wanda kuka kama, ku harbe wanda kuka harbe, ku karɓi kuɗi a wajen wanda kuka karɓa, tsakani da Allah, ba ku taɓa tunani ko na minti ɗaya cewa yanzu abin da kuke yin nan, mai ji, mai gani ko masani yana tare da ku, yana kuma kallon abin da kuke yi ba? Don Allah ba kwa jin haka a cikin ranku? Hakan baya zuwa cikin ƙwaƙwalanku cewa Ubangiji wanda yake shine mai ji mai gani, sa'an nan kuma masani game da duk abin da ake aikatawa a fili ko ɓoye, don Allah ba kwa tunanin yana tare da ku yana kuma ganin abin da kuke yi? Idan kuma kuna hakaito haka, tsakani da Allah, tambaya ta huɗu, ƙimarsa da darajarsa ne ba kwa gani, tsoronsa ne ba kwa yi, shi yasa kuke irin wannan abun cewa tan duk abin da zai muku ya muku? Wal iyazu billah. Taɓewa ta kai taɓewa.
Bawa ya bayyana laifi a fili a gaban Ubangijin da ya hana laifin, kuma yana taƙama, yana tunƙaho, yana nuna cewa shi a bisa ga irin yadda yake kallo kamar ya fi ƙarfin a ɗauki mataki a kansa. Waɗannan su ne jerin gwanon tambayoyi da nake da su zuwa ga waɗannan waɗanda suke wannan aiki. Addu'ar mu Allah ta'ala ya shirye su. Allah ta'ala ya shirye su. Allah ta'ala ya shirye su, ya sa su gane kafin mutuwarsu. Domin matuƙar suka mutu a wannan yanayi, wallahi al'azim ba za su samu sassauci a wajen Allah ba in ba sa'a suka yi ba. Wallahi, saboda ni a iya imani na shine, da za ka musu tambaya bayan waɗannan tambayoyi guda huɗu, tambaya ɗaya tak wanda ta dunƙule waɗannan tambayoyi guda huɗu. Tambayar bayan dunƙule waɗannan tambayoyi guda huɗu ita ce, shin inda masu ake yin haka ko ma iyalansu za su ji daɗi? A ce eh tabbas ko su ko iyalansu sun yi laifi. A ce eh tabbas ko su ko iyalansu girman laifinsu ya kai mu a musu irin wannan ma, a ce ya kai a musu irin wannan. A ce ko su ko iyalansu a lokacin da ake gana musu azaba, ana gana musu a irin yanayi wanda sun san cewa ba mai kawo musu ɗauki sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah, da su so wannan abu a ce masu ake yi ko ma iyalansu? A ce yanzu ɗaya daga cikinsu a samu mahaifiyarsa ko ƙanwarsa wanda suka fito ciki ɗaya tare ko uba ɗaya ko yarsa ko ma ‘yarsa, a ce a zo wasu su danne ta suna lalata da ita, yana kallo, a ware ƙafafunta a sa mata wuta a farjinta yana kallo, a sa bindiga a harbe ta yana kallo. Don Allah zai so haka? Ya ku waɗanda kuke wannan aiki, tsakanin da Allah za ku so haka? Idan har za ku so, to Allah ya tabbatar muku. Idan ko ba za ku so ba, to wannan abun abun ƙi ne dama. Kada ku yi ma wasu, don girman Allah ku ji tsoron Allah, ku yi sauri ku yi gaggawan tuba. Ku yi sauri ku yi gaggawan tuba. Allah subhanahu wata'ala ƙofan tubarsa a buɗe take, ba zai rufe ta ba har sai ɗayan biyu sun cin muku. In ma rai ya zo maƙoshi, in ma rana ta fito ta mafaɗa. Lokacin an kulle ƙofan tuba. Amma a yanzu ƙofan tuba na buɗe, ku yi gaggawa ku tuba, ku ji tsoron Allah. Sannan idan na jiyo ta ɓangaren malamanmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, don Allah malamanmu, wannan ababe da ke yawo a kafafen sada zumunta, don girman Allah idanunanku ba su gane muku ba ne? Ko kuma kunnuwanku ba su jiye muku daga ɓangaren waɗanda idandunan suka gane musu ba? Idan har ba ku ji ba, ba ku kuma gani ba, don Allah, ko kuna ganin cewa a wannan yanayi da ake ciki ba wani abin da ke faruwa, abu na tafiya daidai kenan? Idan kuma har ya tabbata kun gani, bayan kun gani, halama kun saurara daga bakunan wasu, don girman Allah wani mataki kuka ɗauka a matsayinku na malamanmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda wani muryanku kawai yake jira, wani sautinku kawai yake jira, wani umarninku kawai yake jira, wani ba zai taɓa gaskata magana ba in ba daga bakunanku ya jiyo ta ba. Don Allah wani matsayi kuka ɗauka? Don Allah wani matsayi kuka ɗauka? Wani mataki kuka ɗauka? Irin matakin da zai zamana cewa waɗanda suke wannan hali sun san suna da ‘yan uwa, suna da iyaye, suna da malamai a ƙasan da suke rayuwa ake musu wannan abu. Don Allah wani mataki kuka ɗauka? Matakin ya tsaya ne kawai idan kun zo wajen wa'azuzzuka ku ce to ƙasa ana samun kaza, Allah ya kawo mafita, shi kenan? Ko kuma kukan iya fitowa da babban murya Ku yi magana, ku nuna rashin jin daɗinku, ku ce lallai a ɗauki mataki a lokacin, ku nuna cewa waɗannan jagorori ya kamata su bar duk abin da suke yi, su tare su ji inda waɗannan ababe suke faruwa, a je a ɗau mataki. In waɗancan mutane laifi aka musu, faɗi laifin, a ji menene laifin. In ko ba laifi aka musu ba, a ɗau mataki a kansu. Kukan fito ku kausasa murya a wajen huɗubobinku, a wajen karantarwanku? Tabbas wasunku suna yi, wasunku suna yi. Amma idan ka kwatanta yawanku da kuma yawan waɗanda suke yi, kai ka ce kamar bai wuce kaso 5% ba. Wannan ɓarna da take faruwa, wallahi ba na ganin ku karan kanku ɓarnan za ta ƙyale ku. In ko ta ƙyale ku ɓarnar, to ba na ganin kuma Allah zai yafe muku, musamman waɗanda ba sa cewa komai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, shi muna wani abu, NEPA sun ɗauke wuta. Subhanallah. NEPA manya. NEPA sun ɗauke wutarsu. Alhamdulillah. Daga NEPA sun dawo da wuta. Naga za mu ci gaba. Abin da nake faɗi shine, shin tsakani da Allah ba kwa ganin Allah zai tambaye ku akan wannan abin da ke faruwa? Yanda ake kashe mutane, ake zina da matan mutane, ake zina da 'ya'yan mutane. Akwai makarantar da aka je aka sa su duk suka yi tsirara, mazansu da matansu. Yanzu inda a ce 'ya'yanku ne, Allah ya tsare, suke cikin wannan hali, don Allah za ku ji daɗi? To ni na ganin kamar lokaci yayi ga malamai, a lokaci yayi a tawa fahimtar na su sa a fito a yi ta alƙunuti ma ɓangarori guda biyun nan, wanda suke wannan aiki da wanda suka ɗaure musu gindi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, lokaci yayi da za a jingine wasu karatuttuka a koma karatu akan muhimmancin tsaro da kuma nuna ƙyama da ƙiyayya ga mutumin da Allah yake ba shi jagoranci ya yi biris da halin mutane, daga shi sai iyalansa, ya gina babban gida, ya shiga mota bulletproof, ya kama hanya ya dinga yawo ƙasashen waje, duk inda zai je yana tafiya da jami'an tsaro. Shi tsaron kansa da iyalansa kawai ya sani, bai san tsaron mutane ba. Wannan ko magana tun daga sama har ƙasa. Malamai ya kamata su ƙyamatar ma mutane irin waɗannan mutane da shugabanni da kullum za su zo su ce za su cire kuɗi ne su bayar. Kullum in mutum ya zo maka kamfen, tun daga shugaban ƙasa har gwamna har ɗan majalisa, za su ce za mu samar muku da tsaro. Tun wancan lokacin har yau. Kuma daga wancan lokacin zuwa yau, su karan kansu ba san iya dukiyan da aka kashe akan tsaron ba. Amma kullum tsaron taɓarɓarewa take ƙara yi. Harkan tsaro da taɓarɓarewa take yi. Tsaro kuma bai samu ba.
Tsaro bai samu ba, harkansa taɓarɓarewa take ta yi, kuma kullum narka dukiya ake yi. To ina ganin lokaci yayi malamai su rage wasu karatuka da suke yi na wajen tsaftace zuciya, su koma yin wa'azi gadan-gadan akan waɗannan masu ɓarna da kuma wanda suke ɗaure musu gindi, da kuma ita hukuma da masu zama a ofishi da wanda suke fitowa bakin aiki, a jawo hankulansu, da kuma su kuma 'yan siyasa wanda su suke amfani da wannan damar su zauna kawai ana suna rubutu, su sha iska da AC, a ɗauko tsununin kuɗi a sa musu account ɗinsu, su ƙi wa mutane aiki, su ƙi cire wani kaso wanda za su zo jihar su su ce to yau mun zo da kuɗi, kuɗin nan ba raba muku za mu yi ba, duk wanda ya san cewa yana da wani abin da zai iya yi ya zo a shiga jeji kawai da shi, za mu ɗauki nauyi mu ba da iyalansa kuɗi in har kana son al'ummanka. Sacrifice ne, tadhiya ne, ka ba da jininka ƙasa ta sha saboda ta tsiro da abin da na gabanka zai zo ya taka ya wuce. Wallahi na ganin lokaci yayi malamai su jingine wasu karantarwa, su jingine wasu alfahari, su jingine wasu abubuwa na jin daɗi, su koma su yi wa'azi, su faɗakar da mutane hatsarin waɗannan jagorori wanda ba talakawansu ba ne a gabansu, ba su taru suka zama ɗaya ba. Su ma ka iya cewa kamar kaso 5 ɗin cikin 100 akwai wanda suke ƙoƙari kullum talakawansu ne a gabansu. To amma hatta su ɗin sukan iya zuwa su ɗauki babura da mashina da dukiya su ba ma 'yan siyasa 'yan uwansu, a lokacin da mutane al'umman da su kuma suke zaɓen su ake fyaɗe da 'ya'yansu da matansu. Me suka yi? Sai dai ka ji mutum ya tashi saboda a ce ya yi ƙoƙari ya ce a rufe majalisa saboda kaza, amma ba da a taɓa ɗaukan wannan matakin ba. A ce yau a rufe majalisa, a ce yau kada wani ya fita ofis, a ce shugaban ƙasa ba za a bar shi shiga ofis ba saboda rayukan da ake kashewa, a ce gwamna ba za a bar shi ya shiga gidan gwamnati ba saboda rayukan da suke kashewa, ake kashewa. Rayukan nan su suke zuwa su shiga layi kuma su zaɓe su. Wallahi lokaci yayi malamai ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi in ba mu gaya muku ba, wallahi tallahi duniya yau da gobe za ta gaya muku. Wallahi daga zaran an fara magana za ku ce mutane marasa kunya ne, wannan yaran marasa kunya, ba san kiman malamai ba, san waye ba. To da a ce ya halatta sai maka addu'a, kai da kake cewa mu marasa kunya ne, bayan baka ji mun kama sunan wani ba, baka ji mun yi zagi mun yi ashar ba, da sai mu addu'a mu ce to abin da muke faɗa ɗin nan Allah ya tabbatar akan matarka ko mahaifiyarka ko ƴarka ko ƙanwarka. Amma ba za mu maka wannan addu'an ba, ba za mu maka ba, sai dai mu barka da zaluncinka da na zagin mu da zaka yi. Mu marasa kunya ne, mu an koyar da mu kaza, ba mu da tarbiyya, duka je kai ta faɗa. Zagi dai ba za mu buɗi baki mu zagi kowa ba, amma gaskiya kam wallahi al'azim ko mun faɗe ta ko ban faɗe ta ba sai mun mutu wallahi. Amma mun yi imani faɗin kalmar gaskiya ma shugaba azzalumi wanda yake bai ɗauki jinin talakawa, dukiyan talakawa, mutuncin talakawa, addinin talakawa hidimar gabansa ba, wallahi gaya masa gaskiya jihadi ne, wallahi gaya masa gaskiya jihadi ne. Haka malamai ku ji tsoron Allah, ku fito kawai ayi all out, kowa ya shirya huɗu ba wajen karantarwansa. Ba mu yadda da abin da ake mana ba, ma mabiyanmu ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, yawa, ba mu yadda ba kawai, ba mu yadda ba. Ana kashe mana mutane kullum, ana ɗaukan dukiyar ƙasanmu, a ina ake kai ta to? Bayan kuma ga rayukan al'ummarmu abin nan na salwanta, abinci kullun tsada, man fetur kullun tsada, rayukansu sai salwanta yake yi, makarantun kullun ƙara kuɗi ake yi, ga ba isassun malamai. Wannan ya shafi ko ina ne a Najeriya. Ya kamata ku fito ku yi wannan maganar. 'Yan siyasa ne ina suke kuɗaɗen? Shekaru 4 suke ɗin nan me suke yi? A cikinsu waye ya cire kuɗinsa ya yi hanya da kuɗin aljihunsa? Ta shugaban ƙasa wala ba da kuɗin aljihunsa yake yin hanya ba, wallahi kuɗin talakawan nan ne suke ɗiba.
To akwai abin da talaka ya fi buƙata? Shin yanzu ku talakawa kun fi buƙatan hanya sama da tsaron rayuka? Ku talakawa kun fi buƙatan shinkafa da za a ba ku sama da tsaron rayukanku? Mutum ya zo ya kawo muku shinkafa, ya kawo taliya, shine yanzu abin da kuka fi so sama da a tsare muku rayukarku? To kamata ya duk wanda ya zo neman wani abu, wallahi al'azim ku kore shi, ba zagi ba duka, ku kore shi kawai, ba za mu zaɓe ka ba. Kuma wallahi Allah idan ya ga manufarku, Allah zai shigo cikin lamarinku. Kada ku zaɓi kowa, kada ku zaɓi kowa, wallahi ku ƙi yin zaɓen kawai, kada kowa ya fito, wallahi kada kowa ya fito, saboda zalunci ne zunzurutu waɗannan mutanen suke, zalunci ne. Kuma a haka sai ka samu wani jami'in tsaro a haɗa baki da shi ya je ya kama wanda ake zalunta, ya kuma bar mai zalunci. Ga nan mutanen nan har video call suke yi, har live abin nan program suke yi, amma duk jami'an tsaron nan suna kallon su. Ba wani jami'in tsaro musamman na sirri wanda duk bai san me yake faruwa ba, wallahi alazim. Amma suna nan suna bibiyan wayan talakawa, me suke yi, suna bibiyan su. Daga zaran kayi magana za je su kama ka. Amma ga wanda suke fyaɗe, wanda suke kisan kai, sa bindiga su yi harbi, su an ba suna ta shan sha'anin su. Wallahi alazim, ko kai ɗan sanda ne, ko kai soja ne, ko kai jami'in farin kaya ne, ka shiri ka tanadi abin da zaka je gaban Allah da shi. Wani ya sa ka je ka kama wani dan ya faɗi gaskiya, ka walakanta shi, ka kashe shi. To da mu yi addu'a duk jami'in tsaron da ake haɗa baki da shi dan wani ya fito ya yi magana ya faɗi gaskiya, a je a sa a haɗa baki da shi, a je a kama shi, a walakanta shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa iyalansa da ƴan uwansa su shiga wannan yanayi. Allah, Allah kai mai karɓan addu'o'i ne. Ni dai laifuffuka na sun kai masu sha makance addu'a ta daga barin isa zuwa gare ka, amma kuma yalwar rahamarka za ta iya buɗe ƙofa ma addu'ar ta wata ce. Ya Allah, matuƙar za ka karɓi addu'ata, ya Allah, duk jami'in tsaron da za haɗa baki da shi, ya Allah, ko ɗan sanda ne, ko soja, ko DSS, ko ma wane ne shi, ko lauya, ko alƙali, ya Ubangiji Allah, Ubangijin wannan dare da kuma safiyan wannan dare, ya Ubangijin da dukkan rayuka suke hannunka, muna roƙonka ya Allah, ka jefa iyalansu a wannan hali, ka sa a kama iyalansu a yi fyaɗe da su, a sa wuta ta farjinsu, a sa bindiga a harbe su. Ya Allah, duk wanda za a haɗa baki da shi a yi wannan, wanda kuma ya Ubangiji zai sa ya yi wannan, ya Allah, bayan ka sa an yi ma iyalansa haka, shi kuma ka walakanta shi duniyarsa da lahiransa. Ya Allah, in har kana karɓan addu'a na, kuma na san cewa ya Allah za ka karɓa, insha Allah, Allah za ka karɓa, Allah ka karɓi wannan addu'a. Da duk wanda za a haɗa baki da shi a walakanta wanda zai fito ya faɗi gaskiya, domin ba za ka samu isa zuwa gare su ba. In kai rubutu a banza ba karantawa da su yi ba. Me ya rage? Dole ka fito ka faɗa. Dole sai ka fito ka faɗa. Ba zai yi a ƙyale kawai a yi shiru ba. Dole sai an fito an faɗa ne. Wallahi dole sai an fito an faɗa. Amma masu laifi mafi girma su ne talakawa. Yanzu wannan abin da ake faɗa, mutane suke ta magana akan wannan tsaro-tsaron, wani shi ba damuwarsa ba ne. Yanzu wani su kawai mu rashin kunya muke yi, mu marasa kunya ne, mu ƴan taratsi ne, mu ƴan babu usulubi ne. Wallahi wani shi a gurinsa haka muke. Kuma ya faɗa haka kuma har cikin ransa abin da yake ji kenan. Mu marasa kunya ne har cikin ransa. Ɓangare na ƙarshe su ne wanda Allah ya ba su wannan jagoranci, da su da jami'an tsaro. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wannan kalmar kaɗai ta ishe ku. Idan ba ku ji tsoron Allah a duniya ba, za ku ji tsoronsa a lahira. Kuma annabi baya ƙarya. Ya ce wallahi shugaba mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi game da kiwon da aka ba shi. Ƙarshe annabi ya ce kowa mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka ba shi. Na rantse da zatin Allah, shugaban ƙasa Mai tunani, mai hangen nesa, daga ya shiga ofis, wallahi abin da ake gaya masa shine yanda sauran suka wuce, kai ma ka zo ka wuce. Wallahi al'azim, haka gwamna, haka ɗan majalisa, haka ciyaman, wallahi duk abin da ake gaya musu kenan. Don haka in kun ga dama, ku ji tsoron Allah, ku gyara. Ba ma buƙatan komai, mu yanzu mu samu aminci ta ɓangaren rayukan ƴan uwanmu kawai. Mu abin da muke buƙata kenan. Titi daman ba yi kuke yi ba, ruwan sha ba yi kuke ba, yanzu kowa tonon bohol ɗinsa yake. Wutar lantarki ba da kuke ba, yanzu kowa siyan sola yake yi. Lafiya ba ku damu da ita ba, yanzu kowa zuwa sai dai kawai je ɗebo abin da zai ɗebo, ko ya je wajen wasu ma bokaye ya je su ba shi magani, ko wasu maganin masu maganin gargajiyan da ba su ma san magani ba, akwai masana magani. An haƙura, wani ma haka zai haƙura da cutan kawai ta ci shi har ta kashe shi, musamman yanzu irin mutuwan da ake kai ka san akwai talauci, akwai rashin samun daman magani, har kawai ka ji mutum an ce maka ya yanki jiki ya faɗi ya mutu. Wallahi al'azim akwai waɗannan abubuwa. Wallahi al'azim in ba ku gyara ba, Allah zai gyara ku. In ba ku gyara ba, Allah zai gyara ku. Kuma wallahi in ba ku canza ba, ni dai ba zan yafe ba ta ɓangare na. In har ina da hakki a wuyanku tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, wallahi tallahi ba zan yafe ba. Wallahi in ba ku gyara ba, amma kun gyara, Allah ya yafe mu baki ɗaya. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku san nauyi ne. Rai ɗaya in ta salwanta, rai ɗaya in ya salwanta, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wallahi al'azim sai Allah ya tambaye ku. Ku ta shiga jirage, kuna fita waje, kuna cin abin da kuke so, kuna ta rubuce rubucen, kuna ta tsara ma kanku wasu tsare-tsaren da ba ku yi shawari da Allah a kansu ba. Wani zai mulki daga wani sai wani. Wallahi al'azim sai Allah ya tambaye ku. Wallahi muna jiye muku wannan ranar da za ku je gaban Allah da kan kun ce za ku iya, kuma ashe ba iyawa za ku yi ba. Ko bayan ba ku iya ba, maimakon ku sauka ku ce ba za ku iya ba, kuka ƙi, kuka ci gaba da yi. Wallahi al'azim wannan rana muna jiye muku tsoronta. In kun gyara, Allah ya yafe muku. In ba ku gyara ba, Allah ya kama ku. Mu dai muna roƙon Allah, muna tawassuli da dukkanin ayyukanmu kyawawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓe su, da kuma sunayen Allah tsarkaka da siffofinsa ɗaukaka, da kuma yalwar rahamarsa da jin ƙansa da falalarsa da iko da yake da shi akan komai. Muna roƙon sa ya kama da ɗauki a wannan ƙasa tamu da ma dukkanin sauran ƙasashe da suke fama da rashin zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ran da za a ce a wannan ƙasa an yi shari'a, shari'ar musulunci, shari'a ta adalci, wacce kowa zai samu ‘yanci, kowa zai zamanto ya sauke nauyin da yake kansa, an kuma sauke nauyin da aka ɗaura nasa akan waninsa. Muna roƙon Allah, Allah ka amsa mana. Marasa lafiyar mu dukkan su, ya Allah ka ba su lafiya. Dukkan yawan da suke hannun waɗannan masu kama mutane, Allah ka damar da su gidajen iyayensu da iyalansu lafiya. Allah ka dawo da su gidajen su lafiya. Masu wannan aiki, Allah ka shirye su, ka sa su gane, su fahimci abin da suke ba daidai ba ne. In ko ba za su gane ba, ya Allah, ya Allah ka hukunta su, ba su fi ƙarfinka ba. Fa innahum la yu'jizunaka, ba su gagare ka, ba su fi ƙarfinka ba, ya Allah. Ya Allah ka hukunta su hukunci da ya dace da irin laifinsu, domin kai baka zalunci. Ya Allah, duk wani wanda ya yi abu, ya Allah ka tara ka masa hukunci na gwargwadon abin da ya yi. In ko mai shiruwa ne ya shiryu, ya Allah, ya nemi yafiyarka, ya Allah ka yafe masa. Su kuma wanda aka shiga mutuncinsu, ya Allah ka miye musu da gurbi da abin da za su ji cewa wannan abin da aka musu ma ba komai ba ne, ya Allah. Muna roƙon ka zaman lafiya a ƙasar mu. Ya Allah ka shigo ciki. Ya Allah ka shigo ciki. Dan maluman nan da suka ja baki suka yi shiru saboda sun karɓi kuɗi hannun 'yan siyasa ne. Ubangiji Allah ka cire albarka daga cikin wannan kuɗi da suka samu, kuma ka sa kuɗin ya zamto fitina a gare su, ya Allah. Ya Ubangiji, in dai har malaman da suka ja baki suka yi shirin nan saboda sun ci ne, aljihunsu ya cika ne, ya Ubangiji Allah ka ɗebe albarkan wannan dukiya, ka haɗa su da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali, su fahimci cewa lallai lallai dukiya ba ta fi rai ba. Ya Allah, wanda kuma suke ƙoƙari suke fitowa suke magana, Allah ka ƙarfafe su, ka ba su tsaro da kariya. Ya Ubangiji ka ba su kariya da tsaro daga gare ka, ya Ubangiji.
Muna roƙonka ya Allah, mana gafara, ka yafe mana zunubanmu. Ya Ubangiji Allah, karɓi ayyukanmu, ka amsa mana addu'o'inmu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.